Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kaseera. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ‘Yan uwa da sauran jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka, kamar da muka faɗa a makon da ya gabata, shi ɗan adam a matsayinsa na musulmi, to akwai abubuwa da suka tattara shi suka mai da shi musulmin ƙwarai. Wayannan abubuwan su ne: akwai janibin tauhidi, imani. Imani shine kan gaba. To bayan wannan ɓangare sai kuma ɓangaren ibadat, ibadodi da aka fitar da su waɗanda suke sake kyautata rayuwar mutum. Mutum ya zama kawai da imani kuma ba zai ibada ba, to naƙasu ne tattare da shi. Ibadar ciko ne wajen kyautatuwa da inganta rayuwarsa. Yasa aka sa mana irin su ibadar sallah, aka sa mana ibadar azumi, aka sa mana ibadar hajji, aka sa mana ibada ta zakka da sauran ibadodi. To bayan wannan ɓangaren, ɓangare mai ƙarfi na uku shine ɓangaren da ya shafi akhlaq, halaye. Mutum ba zai rayu kawai da tauhidi da ibada amma kuma halayensa sun lalace ba. Saboda halaye iri biyu ne: akwai halaye na kirki, akwai kuma miyagun halaye da Allah da manzo Allah da musulunci da muminai, kai ko kafiri ma bai da waɗannan miyagun halayen ba. To kuma ta wannan fuskar shine za mu fuskanci cewa maƙiya Allah, maƙiyanmu, wato sun daɗe da yi mana ɓarna ta wannan fuska, abin da ya shafi al-akhlaq. Saboda haka akhlaq, yau musulmi da yawa a duniyar mu ta musulunci an ruguza mana akhlaqul islamiyya, halaye na musulunci. Kuma wannan ya ba mu koma baya da matsaloli a cikinmu da kuma duniya baki ɗaya. To bayan akhlaq akwai, to a kusa wannan ne wannan faƙara da muke so mu yi magana. Wannan karatu zai dinga magana ne insha Allah, zai tattauna game da wannan janibi na akhlaq, saboda mu ga ummahatul akhlaq don mu samu mu kwalliya da su, mu ado da su, sannan kuma mu ga miyagun halayen da ya kamata mutum a matsayinsa na musulmi ya kiyaye su domin kada ya ɓata rayuwarsa, ya ɓata rayuwar wasu. Bayan akhlaq akwai mu'amalat, mu'amaloli, abin da zai haɗa ka da wani mu'amala ne. Kaga aƙida tsakaninka ne da Allah, a gani? Ibada ita ma Allah kake yi wa, kuma kai zaka ci moriyar abin. A gani? Akhlaq kuma gina kanka kake yi, saboda shine zai baka karbuwa cikin al'umma ko kuma ya sa al'umma ta kyamace ka gwargwadon halinka. To ita ko mu'amala, cewa ba za ka iya rayuwa kai kai kaɗai ba, dole kana buƙatar waɗansu da za ku rayu tare da su. Saboda a cikinta kaga idan aure ne, mu'amalar aure, ai kaga da mata da waliyanta da danginta da ƴan uwanta, duk da ka aure ta, to mu'amala ta haɗa ka da kai da waɗannan mutane. Idan saye da saidawa ne, kasuwanci ne, kai ba za ka iya rayuwa kai kai kaɗai ba, kana buƙatar ka je ka siyo ko kuma kana buƙatar ka saida wa ƴansu. To duk abin da ka sana'anta kake so ka saida wa ƴansu, kaga zai haɗa ka da masu saye. In kuma kai ne kake da buƙata ko ke kike da buƙatar siyan wani abu, to kana buƙata ne ka je wajen mai wannan abun ka siya. To a haɗuwar ku nan mu'amalar nan ta haɗa ku. Saboda Allah bai yi mu mu iya zama mu mu kaɗai ba. Ko jihadi ne, mu'amala ne, yana babu mu'amala, saboda abu ne da zai haɗa ka tsakaninka da fasikai ko kafarai. A gani? Saboda haka kai da waɗanda kuke tare da su a cikin wannan gwagwarmaya ta jihadi, to ɗayan biyu ne: Ko da fasikai ne za ku haɗu, ko da kafirai ne za ku yi wannan abin. To shi ma akwai irin sharuɗa da dokoki da shari'a ta gindaya maka wajen mu'amala ka tsakanin ka kai da wani. Na tabbata cikin karatukan da Malam Abdullahi Salihu Aikawa, shugaban wannan ƙungiya ta Tajdid a jihar Kano kuma na'ibin mas'ulin na Maktab Shimal, zai akwai wannan ɓangaren da zai ɗauka ya tattauna su game da waɗannan mu'amaloli. Kuma za mu so ‘yan uwa su dinga bibiyar wannan karatu ɗin saboda samun waraka cikin sha'anoninmu na mu'amala. Saboda mu'amaloli da yawa su ma yau, saboda dogon lokaci da nisa da shari'ar Allah da kuma bunƙasar da kafircin da Turawa suka assasa a ƙasashenmu na musulmi da mulkin mallakarsu, ya sanya yanzu mafi yawan mutanenmu ba su damu da ma'amalolinmu na shari'a ba, suna ɗaukan ma'amaloli irin na Turawa a cikin al'amuranmu na yau da gobe. Kaga tun dai an fara da kasuwa, neman kuɗi, mutane ba su san me halal me haram ba, me shari'a ce da me ba ta yadda ba, kawai mutum ya ba zama kawai neman kuɗi, ba ruwansa da wannan. To yanzu gashi hatta mu'amalar aure ma, wasu al'adu da mu'amaloli a cikinsa na wanda suke na kafirai ne, bai shafe ba mu musulmi, amma gashi an ɗauko su an ƙundumo mana su. Yau yaranmu ire-iren wannan bukukuwan su suke sha'awa, a gani da irin wannan shiga ita suke sha'awa, da irin wannan kuɗaɗe na bala'i da ake kashewa na ba gaira ba dalili wajen kama guri da wajen haya da ƙawata wurin da ya masa wane da waɗannan maƙudan kuɗaɗen wanda mu al'umma ba ta san kashe waɗannan kuɗaɗen ba na don event ba. Amma kaga su sun yi wa sun mana tarko, sun fito da gurare suna karɓe kuɗaɗen al'umma, kuma ana cakuɗo da bata dace ba da shari'a, sannan ana mu'amalar ba su dace ba a cikin bukukuwanmu. To wannan suna daga cikin wato musibu babba da ainihin wannan tsare-tsare da 'yan mulkin mallaka ya kawo zuwa cikin ƙasashenmu na musulmi. Allah ya maganta mana. Haka nan addininmu bai gushe ba ya damu da abin da ya shafi ainihin wato ko al'ada, ladubba. Mu a matsayin na musulmi al'umma ce wacce muke da ladubba irin namu. Ladubban nan kwa namu tun daga ladabin kwanciya bacci, ladabin tashi, ladabin shiga ban ɗaki, ladabin biyan buƙata, ladabin cin abinci, ladabin magana, da wani irin ladabi ake yi wa Allah, wani ladabi ake yi wa manzannin Allah, wani irin ladabi ake yi wa ainihin manya-manyan bayan Allah nagartattu, wani ladabi ake wa iyaye, wani ladabi mace take wa miji, wani ladabi 'ya'ya suke yi wa iyaye. Duk waɗannan adabun islamiyya ɗin to yanzu su ma ana ta bin su, ana tsitsinke su, saboda ƙarfin wannan tsari da ba da Allah ba a cikinmu ya ɗauke ‘'ya'yayen musulmi daga koyon karatuttuka na musulunci wanda za su ɗora su akan waɗannan ladubba. Ko ya ɗauki yaro tun daga naziri har zuwa jami'a ana ɗora shi akan wasu abubuwa waɗanda suka saɓawa ladubbanmu na musulunci. Duk da cewa akwai abubuwan da ake koyarwa waɗanda suke la ba'asa, ba su da laifi a cikin makarantu na zamani, amma akwai abubuwan da kuma an ma hana yaron ya samu damar ya karanta, har haka zai girma goɗe-goɗe da shi, yaro ya shiga har jami'a, amma ladubban biyan buƙata bai san su ba a musulunci, bai san su ba, saboda ba a koya mai ba. Makarantun da ya yi babu wannan abubuwan a cikinsu, a gani. To ballantana ladabin da ake wa Allah, ladabin da ake wa annabi, duk ba a san su ba. Yasa yanzu gashi hatta masu da'awar wato maganar cewa mutum yana magana ne shi ta malinta, amma bai san kalmomin ladabi da zai faɗa wa annabi ba, tun bai san su ba, saboda me? Wannan mummunan tsari da yake gudanar da rayuwarmu da kuma rashin wato tsawatarwa da ake da ita akan waɗannan. To waɗannan manyan ɓangarori guda biyar da muke da su, wannan ya sanya kenan wannan zaure na karatun nan to zai kalli waɗannan ɓangarori ɗin insha Allah na akhlaqul islamiyya al-asasiyya, mu tattauna su, mu ga yadda manzo Allah da shari'ar musulunci da kuma malamai na musulunci suka fitar da waɗannan akhlaq ɗin, domin me mu dawo cikin hayyacinmu, Mu zamanto irin yadda aka san mu a matsayinmu na musulmi, masu aƙida, masu ibada, masu akhlaq, masu mu'amala, masu ladabi na musulunci, wanda haka magabatanmu suka rayu, kuma shine ya ba su izza da daraja da girma da kima. Amma yanzu wayannan abubuwan suna neman a raba mu da su, mu zamanto mun zama wa'insu irin mutane. Muna roƙon Allah ya kawo mana ɗaukinsa da agajinsa, kuma ya kyautata halayenmu, tare da fatan ‘yan uwa da sauran jama'ar musulmi za su yi kyakkyawan amfani da wannan dama na bibiya da sharing da kuma liking, har da ma ba mu gudunmawa na data a wannan feji saboda yaɗa karatuttukan nan. Sadaka lamba da zai saka, wanda suke da iko su tura mana datan su saboda a ci gaba da wannan aiki gwargwadon iko. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.